An gurfanar da Hafsat Chuchu a kotu bisa zargin kashe Nafi'u a Kano. Hukumomi sun gurfanar da matashiyar nan kuma matar aure, wato Hafsat Sirajo, wacce ake yi wa laƙabi da Chuchu, a gaban kotu bisa zargin kashe matashi mai suna Nafi'u Hafiz da kuma yunƙurin kashe kanta. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta ce an gurfanar da Hafsat Sirajo ne tare da ƙarin mutum biyu a gaban Babbar Kotun Majistire da ke unguwar 'Yankaba a cikin ƙwaryar birnin Kano. Ɗaya daga cikin lauyoyin waɗanda ke tuhuma, Barista Rabi'u Sidi, ya ce takardun kotu sun nuna cewa an tuhumi mijin Hafsat ne da wani malami da kuma ƙarin wani mutum da haɗa baki wajen ɓoye babban laifi da kuma bayar da bayanan ƙarya. Sai dai kuma Barista Sidi ya ce da aka karanta mata tuhume-tuhumen guda biyu a gaban kotu, Hafsat Sirajo ta amsa laifi kan tuhumar farko, kashe Nafi'u, amma ta musanta tuhuma ta biyu. Shi ma wani barista I.S. Abdullahi, lauyan malamin da 'yan sanda suka kama bisa zargin yi wa mamacin wanka, ya ce wanda yake karewa ya musanta tuhume-tuhumen da aka yi masa. Ya ce sun nemi kotu ta bayar da belin waɗanda ake ƙara, amma masu gabatar da ƙara sun nemi kotu ta ba su dama su yi nazarin wannan buƙata kafin bayar da matsayinsu. Sai dai kuma mai magana da yawun 'yan sandan Kano, SP Abdullahi Kiyawa, ya ce waɗanda ake zargin sun amsa dukkan laifukan da ake zargin su da aikatawa. Daga nan kotun ta ɗage zamanta zuwa ranar 8 ga watan Janairu don yanke hukunci a kan buƙatar ba da belinsu. Sanarwar da SP Abdullahi Haruna Kiyawa, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kano, ya fitar na cewa a ranar Alhamis ne jami'an su suka kama wadda ake zargi, wato Hafsat Sirajo, 'yar shekara 24, a Unguwa Uku bisa zargin kashe Nafi'u Hafizu, ɗan shekaru 38, a gidanta na aure. Haka zalika binciken 'yan sandan ya kai su ga kama mijin matashiyar, wato Ɗayyabu Abdullahi mai shekaru 38, sai kuma Malam Adamu mai shekaru 65. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka tsare mu ka kare mu daga faɗawa mummunan ƙaddara. Shi kuma Nafi'u, Ubangiji Allah ya ji ƙansa da rahama. Ita kuma Hafsat Chuchu, Ubangiji Allah ya bata lafiya ya bata mafita. Ita kuma kotu, Ubangiji Allah ya bata ikon yin adalci a kowane ɓangare. Amin summa amin.